Salamu alaikum. Yawwa. Kai na umma ta ku take?
Tana ciki.
Kira mun ita.
Mama!
Na?
Yawwa.
Alhaji ka shigo?
Alhamdulillah. Yawwa.
Gani Alhaji.
To, an fa kammala komai. Eh. Iyayen Alhaji Sule mai sa'a da suka zo. To su ne yanzu muka tattauna da su muka gama duk abin da ya kamata akan auren shi Sulan da ita Sadiya. Yanzu mun kammala komai mun gama, kuma an gama komai an sa lokacin ɗaurin aure. Kin ga alhamdulillah.
Alhaji daga fita sai magana aure kuma da tsintsiya ba su taɓa kata gidan nan ba.
Yo me ake jira? Ni wani abu nake jira su kawo aka ce da ke?
A muna nema.
Ha, kai ka kama hauka.
Ko ba yawa dai muna nema.
Ba abin da muke nema. Mu abin da muke nema kurin mu ne masu bayarwa, mu ya kamata a bi. To kuma an biyo mu mun bayar alhamdulillah. Yo me kuma a ciki?
Ka fatina Alhaji. Ko tsintsiya ba ka gidan nan ba.
Au. To kuma shi ke shi kuma abin da kike nema kenan ki. To na dai ga miki dai wannan da ya riga an yi an gama gashi nan sun gama komai mun kulla maganar mu kuma an tattare komai in kai Salisu mun gwada miƙa mu wannan ciki.
Ni dai an kusa aurar da mu. Dama duk mun gaji.
Umma, wai me yasa Abba baya sona ne? Duk lokacin da za a sa rana baya sanar da 'yan uwa da abokanan arziki.
Allah sarki, ba san ki ne ba yi ba. Duk uba baya sai ga yarsa a gida tana zaune.
Amin.
To, tana ga haka na raba komai shi zai yi.
Eh to in dai haka ne da riba. Mai mu ne da riba.
Tunda ba kai za a kai.
A ke ma din da za a kai ba fa ke kadai za a kai ba. Ai kafa ta kafa ki. Da amana. Zan je in ma ke in ma ba za ki iya zuwa ba ni zan iya zuwa. Shi ya san waye ni.
To, wannan abu mu dai sai da mu yi addu'a.
Ai.
Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin al'amarin nan.
Mama.
Na'am.
Ina ga sai ku Kin san rayuwa ita ba ta juye ta ne.
To. Haka yake.
Yanzu hakimin Yamadawa ne ya turo za mu yi wani za mu mitin.
Mitin?
Tun daga can Yamadawa.
To tsaya tukunna nace me ka ajiye a gidan?
Haƙuri ne mama.
Haƙurin za a ci?
Mama mu neman mu za ta bi. In ba a taɓa an nemo ba. Wata sai a nemo mu.
Kana ji?
Eh.
Kamata yi tsakani da Allah tunda har ka ce za ku kwanaki. Abin duk da za mu buƙata kafin dawowar kai kamata ka bamu. Ya kamata ma ka haura tun da tafiya ba a san.
In kai tafiya kai ne da ita za ka yi ta, in kai riga kai ta ita ce da kai.
Gaskiya ne ƙwarai kuwa. Na eh? To, ga nan mutuwa ga nan. Mitin ɗin ne hajiya sai na dawo.
Sajida, wannan yaron kwa da hankalinsa? Wa inna ilaihi raji'una.
Waya ina ka makale ne? Tun ɗazu nake ta jiran ka, ka zo ka bar na tsaye akan hanya ga rana. To ko hanya ce ta gagara biyuwa. Kaga, rana nake ji. Zan tafi bakin makaranta in tsaya ka jira ni a ƙofar makaranta. To shikenan sai ka ƙaraso. Ba ma sai ka wahalar da kanka ba. Gani na zo.
Yau dai na ce maimakon ki zo ki jira ni, gwanda ni na zo na jira ki, domin ba na son na baki a rana.
Kuma ma gashi yau din ba rana. Cewa ne bari in tsaya mu taho tare da mai hidima da zuciyarta.
Gaskiya ne. Na kuma ji daɗi fa.
To ya maganar makaranta?
Makaranta alhamdulillah.
Ka san fa yanzu sai ka ba a hankali. Ka san 'yan matan jami'a sarai.
Ba ki da matsala na sani insha Allah.
To, godiya nake yi. Yanzu abin da nake so da kai kaga ba na so a rena mun kai ko kaɗan.
Somi.
Ga wannan kaɗan fara amfani da shi. Ka sai ɗan abubuwan da ya kamata a fara kafin magani.
Ai haka?
Kar ka damu, haka za a yi.
Shikenan na gode. Yanzu na zama kenan komai sai dai a yi mu. Ni ba zan iya yin komai ba.
A'a, yanzun kai dama dole sai dai a baka.
Bayarwa gare ka sai dai nan gaba.
To, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu amarya.
Sannu Alhaji.
Yawwa. Malam. Yaya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Amarya amarya.
Ba ma laifi.
Yaro ya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Yaya Sadiya ce ba matsala ne?
Ba ku.
To ku yi haƙuri saboda rashin wuta, in an jima za a kunna inji. Eh, za a kunna inji, a kunna AC.
To, ɗakin na da za ka kwana ma da AC.
Eh? To yanzu kai abin da zai dace. Ai kyautuwa a ce ka tashi ka kama hanyar gida. Dare ka ima ko kuwa?
Eh, gaskiya ne, ni ina nan ai.
Ina. A yau kuma Allah na tabbatar da dai amarci ne, ka zo an yi amarci an abin nan shikenan ko kuwa? Yanzu unguwan nan ka je ka hau a je ta sau.
To.
Ka je ka hau a je ta sau ka tafi gida.
Na na.
Aina.
Na.
Ba ka san tafiya kenan.
Na, yi na na. Na.
To in kaga dare yayi maka zo mu je in kai inda zaka ka za ka kwana garin yawa sai ka tafi gida.
Eh. A'a, na na. Na san na.
Kin ji shi ko Sadiya?
To ai ni Alhaji ina ganin ai ba wani abu ba ne. Dan wani lokaci ɗan kaɗan ne. Kawai ka bar shi.
Yanzu ke haka kuke a gidanku?
Eh. Wallahi. Ka rantse da Allah ba haka ba ne in banda na gaya muku.
Eh. Rufe. Rufe. Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji ba. Bo shi bakin kan sai ba ka bani lokaci tukuna. Sai bakin matata tukuna. Amma ba za yi a ce kuma kai ne za ka zo ka kar ka buɗe. Ina kar ka buɗe, kar ka ci abinci.
Ga na na Allah da iko.
To ke tunda na ga sha'anin wannan kanan naki haka yake, ku garinku a kuke, to mu garinmu ba haka ake ba. A haɗo ki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin tsumburbura aka daina wannan harkar. Amma ba zai haka ne. Ai billahi lazi idan sharafa kake ana shafa ma ruwa a ce sai an baka wannan kazar sannan ka faɗo faɗo idan ba sai dai ka wuce lahira ba shi ne ki wallahi tallahi yanzu sai ki je ki zauna da shi sai bakin naki. Amma mu a ƙa'idar mu ta musulunci wannan yaron haka da a zo a ci za a kwana da shi a ɗaki ko da shi to ana ya za kwanta nan gurin?
Ina za a kwanta ne? Ai ne ɗaki yau.
A ina? A zai yiwu ba. Ai ba garin Wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
Ba ne mun.
Sadiya, tunda haka kuka yi mun to shikenan sai ki
Lemon lemon.
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
Wajen halinka ne za ka kuma.
Ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma.
Ƙyale shi.